Kan yadda ake fitar da zakkar amfanin gona, shin sai an cire expenses ɗin gonar kafin a cire zakka, ko kuma ba za a cire expenses ba? Na gode, Allah ya saka da alkhairi, amin. To, wannan matsala ce da akwai saɓani a ciki, wanda wannan saɓanin ya samo asali tun a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jumhurin sahabbai, abinda aka nakalto daga gare su shine sun tafi akan cewa za a fitar da zakkar amfanin gona mutukar ya isa nisabi, ya kai adadin da za a cire, ba tare da an cire ɗawainiyar da aka yi ba. Wannan shine ƙauli na jumhuri daga cikin sahabbai. Kuma a cikin waɗanda suka biyo bayansu, mazhabobi, malaman mazhabobin nan guda huɗu, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, dukkaninsu sun tafi akan wannan ƙaunin na jamhurin sahabbai: ba a cire amfanin gona a ɗawainiyar da aka yi akan gona kafin a cire zakka. Hakanan a maluma da dama da suka zo na wannan zamanin, da aka yi musu tambayoyi akan mu'amaloli na zamani na gona da noma da ake yi na zamani da yake buƙatar high kashe kuɗi, a misali industrial farming, da dama daga cikinsu sun ba da fatawar cewa al'asulu shine ya kasance ba za a cire wannan abun ba, ba za a cire ɗawainiyar da aka yi ba. Amma in a situation whereby ya zama cewa abin da aka samu ya yi ƙasa, zai iya kaiwa ga asara, suka ce to a irin wannan noma na zamani da ake kashe kuɗi da yawa, to za a cire expenses ɗin a ciki kafin a cire zakka. In akwai abin da ya rage ya kai nisabin cire zakka, sai a cire. In bai kai ba, babu buƙatar a cire. Wannan shine ƙauli na farko, kuma a kansa jumhurin malamai suka tafi tun daga zamanin sahabbai da manyan maluma na malaman fiqh kamar yadda na ambata. Ƙauli na biyu shine ƙaulin wasu daga cikin sahabbai, kamar yadda Imamu Atiya ya hakaito fatawar Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbasi, cewa su suna cewa sai an cire ɗawainiyar kafin daga baya a cire abin da za a cire na zakka. In sauran ya kai zakka, fine. In bai kai zakka ba, babu ma zakka a ciki. Hakanan a wanda suka biyo su suka yi riko da wannan fatawar, Imam Ibn Hazm a Zahiri ya tafi a cikin littafinsa Al-Muhalla bil Athar, ya ɗauki, ya bi wannan fatawar cewa za a cire ɗawainiya sannan a cire zakka. Idan ta kai, fine, shikenan. In ba ta kai ba, babu buƙatar cire zakka, shikenan ta sauka. A wannan zamanin kuwa, babban malami da ya rubutu akan harkar zakka, wanda kusan dai a iya ɗan ƙanƙanin bincike na da abin da maluma suka faɗa, har yanzu ba a samu littafin da ya zarta shi akan bayanin hukuncin zakka ba, Imam a Sheikh Almarhum a Doktor Yusuf al-Qaradawi, a cikin littafinsa Fiqhuz Zaka ya kawo wannan mas'alar a cikin littafinsa, kuma yi bayanin waɗannan aqwal ɗin na malamai. Amma shi a zamanance ya karkata cewa mutukar akwai asara, kamar yadda fatawar malaman wasu daga cikin malaman suka tafi a wancan ƙaunin, to idan akwai asara da za ta iya shafar wannan noma mai ƙarfi, to ya halatta, duba da yanayin noma, concept ɗinsa na da ba irin na yanzu bane, don haka ya halatta a cire. Dalilan dukkanin ɓangarori biyu, dalilin da suka tafi a kai ba dalili ne guda ɗaya, amma suka fahimci wannan dalilin ta fuska daban-daban. Hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: fi ma saqati sama'u aw al-uyun aw kana athariyan al-ushur, wa fi ma suqiya bin nabhi nisful ushri. Wannan shine hadisin da duk kowanne ya kafa hujja da shi.
Ɓangaren farko sun duba hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambanta abin da za a bayar na nisabin zakka, kamar yadda hadisin ya yi bayanin cewa wanda ya yi noma na tudu, ma'ana noman da ruwan sama ya yi ko, to wannan noman ana za a cire masa 10% ne, 1 bisa 10n abin da ya noma. Wanda kuma ya yi noma da bayi, wanda bayi aka yi masa, an yi ɗawainiya a kai, to shi kuma zai cire 5% ne. Sai suka ce to ai shari'a ta riga ta kula da waɗannan expenses ɗin, don haka babu buƙatar a ƙarasa another consideration. Ko noman rani kai, mutukar abin da ka samu ya kai nisabi, wannan 5% ɗin za ka cire shi regardless of cewa ka samu wani abu ko baka samu ba. An gane ko? Shi ya sa ma aka ce a sa 5%. Su kuma ɓangaren malaman da suka ce ba za a cire ba, ba za a cire zakka ba sai an cire ɗawainiya, ma'ana maganar Malam Ibn Hazm da kuma daga cikin sahabbai Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi Ibn Umar da kuma Abdullahi ibn Abbas, sai suka ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da damar a kula da ɗawainiya. To tunda an ce za a kula da ɗawainiya, don haka kenan za a duba ɗawainiya su. Don haka dai almuhim, wannan matsala matsala ce da akwai saɓani, ba kuma sabon saɓani ba, ba saɓani ba ne na wannan karnin ko na wannan zamanin, ba na zamanin malaman fiqh ba ne. Tun a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wannan saɓanin. Ni personally, inda zaka tambaye ni mecece fahimta ta, sai na ce maka ni dai in ni zan yi, tunda dai sadaka za a bayar dan neman yardar Allah, ba magana ake ta economic analysis ba ko. Wannan zakkar da zaka bayar ai sadaqatan tuzakkihim, a tutahhiruhum wa tuzakkihim biha ne ai ko zaka bayar ne dan neman yardar Allah. To menene difference ɗin abin da zaka bayar 5% dan ka cire ɗawainiyarka ko baka cire ba? Ni in ni ne, in na yi noma zan cire ba tare da na yi lissafin ɗawainiya ba, saboda na bayar ne don Allah, don neman yardar Allah, sai ya sanya mun albarka a cikin abin da ya rage. Haka ne kuma da za ka nemi shawara ta a cikin fatawoyin guda biyu wacce za ka ɗauka, zan ce ka ɗauki fatawar da ni zan yi aiki da ita da ni zan cire zakka, duk da dai bana noma, ballantana na cire zakkar amfanin gona, ko ba haka ba? To zan ce ka yi wanda ya fi zama ahwat wa aslam, ka fitar da abin da yake mai yawa, sai Allah subhanahu wataala ya ƙara albarka a rayuwarka, ya ƙara haɓaka maka abin da ka tara na dukiya. Wallahu a'ala wa a'lam. Akwai sauran lokaci? Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, wai da gaske ne an rage sadaki ya koma 20,000?"